Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, ina mutumin da yake fama da ciwon iska, ma'ana yana fama da problem na iska, an yi addu'a ya ƙi yi magana, an yi karatun Ƙur'ani ya ƙi yi magana, an yi roƙiya ya ƙi yi magana. Ɗan uwa, ka jarraba, ga wata fa'ida, wannan hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda Ummuna Aisha ta rawaito shi, hadisi ne wanda Bukhari da Muslim ya fitar da shi, hadisi ne mai nomba 2194. Ɗan uwa, duk mutumin da yake fama da aljani, ya haɗu da ma'ana ya haɗu da shi a bola, a ban gida ne, a'a maƙiya sun dame shi an masa ture, Allah ne ya jarabe shi cikin ikonsa da sarautarsa haka ya ga dama, an yi magani, an yi roƙiya, an yi karatun Ƙur'ani ba a dace ba, dan Allah ka gwada wannan fa'ida, ka gwada wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake fama da wannan problem ɗin, zai samu wannan hannun nasa, zai yi haka: Bismillahi turbatu arduna biriqatu ba'duna yashfi saqimuna bi idhni rabbina. Bismillahi turbatu arduna biriqatu ba'duna yashfi saqimuna bi idhni rabbina. Bismillahi turbatu arduna biriqatu ba'duna yashfi saqimuna bi idhni rabbina. Shay'i haka ya tofa sau uku. Sannan ya samu ƙasa a hannunsa, in ya samu ƙasa haka zai dangwala. In ya dangwali ƙasar, zai ɗora a goshin mutumin da ba shi da lafiya haka a danne. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da billahil azim la ilaha illa huwa, in dai ya haka ya karanta wannan addu'a, wallahi sai yayi magana. Shi ya gayi dalilin da ya kashi ture ne, ya haɗu da shi a ban gida ne, yana tafiya ne, a'a Allah ne ya jarabe, zai gayi dalili. ‘Yan uwa, a daure a yi sharing, a amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daure a amfanar da musulunci, kar a yi kyashi. Duk mutumin da yana fama da aljani, an yi karatun Qur'ani, an yi roƙiya, an yi addu'a ya ƙi yi ma'ana magana, i karanta wannan hadisi: Bismillahi turbatu arduna biriqatu baduna yashfi saqimuna bi idhni rabbina, salasa marratin, sau uku zai yi haka ya samu ƙasa ya ɗora, in Allah da zai dace. Wani hadisi ne kamar yadda muka gaya, Ummuna Aisha ce ta rawaito mana, ita ma daga mijinta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisi mai namba 2194. ‘Yan uwa, amfanar da musulunci. Duk mutumin da yake neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta namba kamar haka: 090 60 45 38 71 ko kuma 081 67 65 88 40. Ai sauraro lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.